Idan soyayyarki yunwa ce, to kuwa zan zamo abincinta. Idan kuwa soyayyarki kifi ce, to kuwa zan zamo kogi a gare ta. Idan soyayyarki aure ce, to kuwa zan zamo maneminta. Ke ko da ma a ce soyayyarki mutuwa ce, to kuwa zan zamo masoyinta. A gurin bayyanar da soyayyarki a zuciyata ma, wace kalma ya fi kamata na yi amfani da? Ina son ki ba za ta wadatar ba. Ina ƙaunar ki ta yi kaɗan. I love you kin fiye jinta. Babu wata kalma da zan lalubo face a ƙarshe na ga bata dace da matsayin soyayyarki a zuciyata ba. Ruƙayyat, ni kam wani irin so ne nake miki? Wace irin ƙauna ce nake miki a raina? Da har ya zan komai zan furta sai na ga bai kai ya bayyanar da yanda nake ji a kanki ba. A cikin kundin lissafi na daga ɗaya sai sifili kaɗai na sani. Kamar yanda lamba ɗaya a kullum ɗaya take nufi, to kuwa har abada a kullum ke ɗaya ce babu ƙari. Shi kuwa sifili ma'anarsa a kullum ba za ta wuce babu ba. Don haka daga Ruƙayyat babu wata. Daga Ruƙayyat sifili ne. Daga Ruƙayyat lissafi ya ƙare. Ruƙayyat, ina son ki. Ina ƙaunar ki. Ina burin kasancewa tare da ke har ƙarshen rayuwata. Ina so ki fahimci kalamaina ko yaya ne. Ki gane irin yadda nake son ki. Ki fahimci hakan. Idan kika fahimci hakan kaɗai, ya isa ya gamsar da zuciyata. I love you and I will forever love you. Thank you for listening. Naki mai ƙaunarki